Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Tsaga. Wanda marubuciya Umnas ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Muƙut. Ta haɗiye wani yawu mai kauri da ɗaci a bakinta a lokacin da hawaye mai ɗumi da zafi ke gangarowa a idanuwanta. Shin duk wani zunubi na rayuwa da na aikata, anya na ci sakamako irin wannan? Ta yi tambayar a ƙasan zuciyarta, wani sabon hawaye na sake ɓallewa a cikin idanuwanta. Na san na aikata abubuwa da yawa a cikin rayuwata, amma ban taɓa cutar da wani ta hanyar yaudararsa ba. Ina faɗa wa duk wanda zama ya haɗa ni da shi gaskiya, ko da a ce zan rasa numfashina ne. Ya Allah, kar ka ɗauki rayuwata a wajen da babu kowa nawa. Ya Allah, ka gwada ikonka a kan azzalumin bawan da zaluncinsa ya zama linzamin kawo ni wajen nan. Ta yi magana tana ƙara fashewa da kuka, kukan da take da tabbacin babu wani mahaluƙin da zai ji ta balle ya tausaya mata. Kamar yadda take da tabbacin babu wani mai ɓurɓushin imani da ƙaddara za ta harbo shi zuwa gare ta a wannan lokacin. Tuf, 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 haka kunnuwanta suka fara jiyo mata sautin takunsu, kai ka ce sansanin yaƙi ne ya haɗu. Tun daga nesa take kallon yadda ƙura ta turnuƙe wajen, tana iya ganin adadinsu wanda bata isa lissafa su ba. Mamaki ne ya kusan kashe ta a lokacin da ta ga yawansu wanda bata taɓa tunanin suna da shi ba, musamman idan ta yi la'akari da yadda take hango bukkokinsu tsilli-tsilli a baya. Ƙarar ganga sai tashi yake a bayan tahowarsu, tana iya ganin yadda yaran ke ihu suna tsalle-tsalle kamar yaran birrai a lokacin da suke wasan hawa bishiya. Idanuwa ta lumshe tana rintse su da ƙarfi tana karanto hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. Daga nan ta ci gaba da karanto kalmar shahada har zuwa lokacin da suka ja tunga a gabanta. Ta ji kiɗan ya dawo saitin kanta, tana kuma jin yadda yaransu da matan cikinsu suke tafi suna waƙar su walolololo walolo wa juju. Mowaila juju wa juju walolololo wa juju. Mowaila juju wa juju. Haka dai suka ci gaba da waƙoƙinsu mai buga ganga na yi. Daga nan ta ga wani mai kafcecen hancin da ba shi da maraba da na botorami ya ɗaga musu hannu. Fuskarsa kawai idan ka kalla, kai ka ce saniyar da ta dawo daga kafu ce saboda tsananin haɗe tan da ya yi da kuma munin da ta ƙara yi. Afoi Lawuji Ujai Fawuli. Ya faɗa da ƙatuwar muryarsa, nan ta ga yaran suna tsalle suna kiran Fawi Fawi. Suna tafawa suna ihu, daga nan ta ga ya mayar da kallonsa ga wani kafcecen mutum Bawoi Fawi Barjulawi. Tana ganin yadda mutumin mai ƙirar Samudawan farko ya fara takowa zuwa gabanta. Bai wani tsaya bi ta kanta ba, ya tsuguna, wanda a ganinta da tsugunan da miƙewarsa duk abu ɗaya ne domin ba ta inda tsayinsa ya ragu. Dutse ya ɗauko guda biyu yana gogawa a jikin juna, wuta ta fara feshi, da alamu dai da dutsen suke haɗuwa su kunna wuta. Ganin abin da za su yi ya sa Hafsa ƙwalalo ido ta fara karanto addu'ar da take zuwa bakinta. Tana jin yadda zuciyarta ke harbawa sau 360. Tana ji a ranta da a ce wani mai hankali ne a kusa da ita, da babu abin da zai hana shi jiyo yadda zuciyarta take tsalle kamar za ta faɗo a ƙirjinta. Duk yadda ƙaton mutumin ya sa dutsen ya kama da wuta ya ƙi ya kama, a ƙarshe ya watsar da su ya sake ɗauko wani. Ganin sun ƙi ya sa ya juyo ya kalli shugaban nasu yana rusunar da kansa ƙasa da ɗora hannunsa a kan ƙirjinsa. Afawiyo layiran fawi. Tana ganin yadda mutumin ya ƙara tsuke fuskar shanunsa ya fara takowa zuwa gaban mutumin. Ya rusuna da hannunsa ya ɗauki dutsen ya goga, cikin dace wutar ta yi farfari kamar za ta sauka a kan icen, sai kuma ta ɓace. Ƙara jarrabawa ya a karo na biyu, wanda kuma bata yi alamun farfarin ba, tun yana yi da zuciyarsa har ya gaji ya watsar da dutsunan. Ya zo gaban Hafsa ya tsaya yana kallon ta da manyan idanuwansa kamar za su zubo ƙasa. Wayyo laiwowa. Ya mata magana da ƙarfinsa da kuma tsawa mai rangaji, wanda hakan ya sa ta ambaci kalmar Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Hakan ya sa mutumin ya ja da baya a tsorace, yana ɗaga hannunsa da nuna ta.
Mailo Mailowa. Yake faɗa yana nuna ta, wanda hakan ya sa mutanen da ke wajen suka fara matsowa kusa da mutumin. Shi ma ƙaton mutumin miƙewa ya akan ƙafarsa yana matsawa daga kusa da ita da nufar shugaban nasu. Mailowa ne? Affawuye ya jefa masa tambayar. Kai shugaban nasu ya girgiza kafin daga bisani ya ce, Joile Mailowa Ab. Tun kafin ya rufe bakinsa ƙaton mutumin ya fara kunce mata hannunta. Daga nan ya kunce mata ƙafafuwanta. Ita dai har a lokacin addu'a take bata daina yi ba, domin ta san Allah ne ya ji ƙanta ya karɓi addu'arta. Duk da bata san me suke cewa ba, bata san me suke faɗa a kanta ba. Tana ganin yadda ƙaton mutumin ya cicciɓe ta ya aza ta a kafaɗarsa kamar ƙaramar yarinya. Daga nan suka ɗunguma da ita gaba, sauran suna biye da su a baya. Wani ƙaton kogo ta ga an nufa da ita wanda ya sa 'ya'yan hanjinta kaɗawa. Kogon na da zurfi ƙwarai ga kuma duhun da ya mamaye cikinsa, amma ga mamakinta ƙaton mutumin yana zura ƙafarsa ba tare da duhun ya kawo masa tsaiko daga tafiyarsa ba. Sai da suka yi rabin kogon sannan kamar abin rufe ido haske ya gauraye a idanuwansu. Tana ganin wasu gumaka da aka sassaƙa a wajen masu girma da suke kowace kusurwa ta kogon. Ruwa na sauka a bakinsu da hancinsu wanda suka taru suka sa wajen ya ɗauki sanyi. Sai dai cikin mamakinta ruwan bai shafi hanyar da suke takawa ba, duk da cewa ruwan na sauka ne a wajen. Daga can ta ga an dire ta a gaban wata ƙatuwar karaga da take ɗauke da sassaƙen mutum wanda ya zama kamar gunki. Jikinsa sanye da kaya na alfarma da rawani, amma kuma sai dai gangar jikinsa a sanƙare take. Takowa gabanta shugaban nasu ya yi, ya risina da kansa zuwa gare ta. Mailowa Jais Afafawo Loi Agrajo Failowa. Ya ƙare maganar yana mata nuni da saƙagon mutumin da ke kwance a wajen. Kanta ne ya juya, bata san me za ta yi ba kamar yadda bata gane yaren da suke mata ba. Hannunta ya kama ya fito da wata 'yar ƙaramar wuƙa sabuwa dal da ita. Ya ɗora hannun nata a kan mutum-mutumin. Kafin ta farga ta ji wuƙar a tafin hannunta. Zafin da ta ji da ɓallewar da jinin ya yi a hannunta su suka haddasa mata sakin wani ƙara. Tana kiran hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wadda kalmar ta fita ne a lokacin da jininta ke sauka a kan mutum-mutumin. Ga tsananin mamakinta sai ta ga kogon ya fara girgiza, hasken wajen yana kawowa yana ɗaukewa. ‘Yan tumbulan da ke sama suna faɗowa. Tsoro ne ya kama ta ta fara matse jikinta tana ƙara karanto duk addu'ar da ta zo bakinta. Ayatul Kursiyyu kam ta yi ta har ba adadi, don ta tabbata a wajen rayuwarta za ta zo ƙarshe. Gunkin mutumin ne ta ji ya fara girgiza yana ɓantarewa, daga bisani ta ji wata rugugin tsawar da ta haddasa mata faɗuwa, ta sume a wajen. Wajen ya ci gaba da girgiza yayin da gunkin mutum-mutumin yake ƙara ɓantarewa. Wasu abu kamar dutsuna suka zagonye suna zuba a jikinsa. Tas suka zube sai ga wani tsamurarren mutum ya bayyana sanye cikin kaya mai uban yawa da kuma wata zungureriyar hula a kansa. Kayan da ke jikinsa kuwa tsaf za a sa wa mutane 10 su wadata a jikinsa. Sai miƙaƙƙen hancinsa da ya fi komai tsayi a fuskarsa. Kai ka ce karas aka aza a wajen. Miƙewa ya yi tsaye a lokacin da mutanen suka duƙar da kansu ƙasa suna risina gwiwarsu ɗaya a ƙasan ɗayar, kuma suka dogara hannunsu a kanta. Ɗayar kuma suka dogara hannunsu a kanta, kansu kuma na durƙushe a ƙasa har a lokacin. Gefe da su Hafsa ce kwance a sume jini na zuba ta hannunta. Daga inda Afo ya yanke ta da wuƙa. Dariya tsamurmurin mutumin ya fara yi yana bin mutanen nasa da kallo. Affawiyo wayiyo mai lowa. Ya yi magana da muryarsa mai amo da kuma gargada kamar kaset ɗin da aka kunna yana scratching. Da sauri Affawiyo ya miƙe yana isa gaban mutumin da nuna masa inda Hafsa take. Kwance bata san inda kanta yake ba. Kallon wajen ya yi yana ganin ta da zubin suturar da ya sha bamban da ta mutanensa, kamar dai yadda aka sanar da shi a baya.
Taka siraran ƙafarsa yake wanda za ka yi tsammanin ba za su iya ɗaukar gaɓɓan jikinsa ba saboda tsananin siririntaka. Ya isa kusa da ita yana ƙara ware manyan rigunan da ke jikinsa, wanda da alamu dai shi ne ya kwashe kayan mutanen garin gaba ɗaya. Tsugunnawa ya yana ɗora hannunsa a kan goshinta, wanda a take goshin Hafsa ya tsage, jini ya fara fitowa ta jikinta yana shiga jikin tsamurarren mutumin, wadda shigar jinin nata ne zuwa jikinsa ya haddasa jikinsa ɗaukar rawa. Ƙasar wajen ta fara girgiza kamar kuma an wulla shi baya, haka ya yi tsalle da tumami, sai ganinsa suka yi a kan rusasshiyar kujerarsa. Da gudu suka iyo kanshi suna dafa shi. Abiyor Muwaifuriyo Ambu Afawuyo ya jefa masa maganar cikin tashin hankali, wadda su ma mutanen wajen suke cikin tashin hankali. Ƙoƙarin miƙewa ya shiga yi, sai dai ƙashinsa da dama kamar ya karye ya fara yin ƙara. Sai da ya lumshe idonsa da ƙarfi ya fara karanto wasu siddabaru, wanda hakan ya haddasa tashin wata guguwa mai ƙarfi baƙiƙƙirin da ita. Wajen kam fara girgiza ya yi. Manyan dutsunan da suke saman kogon suka fara faɗowa, ƙasar wajen ta fara tsagewa. Ganin haka ya sa mutanen fara gudu suna neman hanyar da za su fita don su ceci rayuwarsu. Sun riga da sun san waye ne Abiyor. Mugun mutum ne da ya addabi rayuwarsu a shekarun baya da suka wuce. Ba ma iya su kaɗai ba, tasirin shu'umancinsa ya addabi duniyar Saharar da suke ciki. Ba su san wace ƙaddara ba ce ta sa suka yi gigin tado shi daga daskarewar da ya yi. Sai dai abin tashin hankalin, lokacin da suke tunanin suna gudu don ceton rayuwarsu, amma sai suka lura gudun nasa a iya waje ɗaya suke yin sa, babu alamun suna matsawa ko nan da can. Ihunsu ne ya fara cika wajen a lokacin da ƙasar wajen ta dare. Wasu a cikinsu suka fara rubtawa cikin ƙasar, waɗanda suka yi yunƙurin matsawa kuwa suka kasa. A lokacin ne Hafsa da take gab da faɗawa ramin ta buɗe idanuwanta. Jin ihun mutanen da ya cika wajen, sai dai ba ta ganin komai face baƙar guguwar da ta cika wajen, sai hucin zafin da ke tasowa daga ƙasan ramin da ke kusa da ita. Ƙoƙarin miƙewa ta shiga yi, ta ji wani abu ya danne ta, hakan ya sa ta kai idonta don ganin abin. Ƙaton dutse ta gani a kan ƙafarta, sai a lokacin ta ji azababben ciwon ƙafarta, wadda take jin ciwon kamar ba a jikinta yake ba. Ganinta ya fara yin duru-duru sakamakon jinin da ya zuba a jikinta. Astagfirullah, ya Allah ka yafe min, kar ka ɗauki rayuwata ba tare da na nemi yafiyar mutanena ba. Ta yi maganar hawaye na gangarowa a idanuwanta. Ita kam ba za ta iya tuna adadin masifa da wahalar da take cikinta a yanzun ba. Ta sani Allah mai rahama ne ga bayinsa, amma kuma ba ya yafe laifin wani da wani. To ma wai ita a yanzun da ba za ta iya tuna yaushe rabonta da sallah ba, wace rahama take tsammanin za ta samu idan har ta mutu a yanzun? Tuna hakan da ta yi ne ya sa ta fashewa da kuka ta rufe idanuwanta. A hankali ta buɗe bakinta ta fara karanto Alƙur'ani, tana karanto Suratul Rahman. Wataƙila ta zama kankarar zunubi a gare ta da kuma rage mata raɗaɗin zuciyar da take ji. Sai dai abin da bata sani ba, karatun da ta fara yi ya kawo tsayuwar guguwar da Abiyor ya haddasa. Ƙasar da ta rufe kuma ta haɗe a lokacin. Yayin da mutanen da suke gudu a waje ɗaya suka ji kamar an sakar musu ƙafafuwansu, sai dai kuma sun gagara tafiyar ne. A lokacin da kunnuwansu yake jiyo musu wani sauti mai daɗi da yake ratsa kunnuwansu, yana tayar musu da tsigar jikinsu, sautin da ba su taɓa jin irinsa ba a tsawon rayuwarsu. Da sauri suka mayar da kallonsu ga inda suke jin sautin, ganin Hafsa kwance idanuwanta a rufe. Hawaye na gangarowa a idanuwanta tana kuma karanto zancen da ba su san ko mene ne ba. Ya sa suka matsa kusa da ita suna tsugunnawa da fatan kada ta tsayar da waƙen da take rera musu. Daga can kuwa Abiyar ji ya yi wani abu mai zafi yana huda fatar jikinsa. Hannunsa da ya ɗora a goshin Mailuwa kuma yana zagwanyewa kamar dalma. Ƙara ya sa mai rangaji, sai dai ƙarar babu wanda ya ji shi, hasali ma kamar a iya shi kaɗai ne ya tsaya. Cire zungureriyar hular kansa ya yi, sai ga gabjejen kansa ya bayyana, wanda ya fi komai girma a jikinsa. Kayan jikinsa ya fara cirewa yana ɗaure hannun nasa da shi, amma kuma da kayan sun sauka a hannunsa sai su kama da wuta. Abu kamar wasa sai da ya rage daga shi sai ɗan fatarin da ke jikinsa. Ya zuba wa hannun nasa ido, hawaye na zuba a idonsa. Bai taɓa ganin masifa irin wannan ba, kamar yadda bai yi tsammanin akwai wani ibtila'i da ya wuce na zamansa a matsayin gunki ba.
Daga ɓangaren su Hafsa kuwa, ganin halin da yake ciki da rawar muryarta da take, karatun nata ma ya daina fita, ya sa Abba Wuyo ya ba da umarnin Joyle ya ɗauki dutsen ya ɗauko Hafsa su fita da ita kamar yadda suka kawo ta. Cire mata dutsen ya yi, sannan ya sanƙamo ta kamar jaririya suka fice a cikin kogon ba tare da sun ƙara bi ta kan Abiyar ba, wanda sam bai ma lura da al'amarinsu ba. Sai dai suna fita daga cikin kogon, kogon ya nutse ya ɓace ɓat, wanda hakan ya haddasa musu sauke ajiyar zuciya. Daga nan masu kuka suka fara kokawa a kan ɓatan da ‘'yan uwansu suka yi, wasu kuma yaransu ne suka ɓata a cikin kogon bayan ramin ya buɗe. Sun ɗauki lokaci a haka kafin Abba Wuyo ya ba da umarnin tafiya. Suka sake dawowa bukkokinsu, Abba Wuyo ya kira mai maganinsu don ya duba Hafsa da ya lura ƙafafuwanta na reto, a kuma tsayar da jinin da ke zuba a hannun. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.